To jama'a, an waye gari gwamnan jihar Neja Umar Bago ya soke gaba ɗaya kwamishinoni da kuma manya-manyan mutane masu riƙe da madafan iko a jihar Neja. Ko a jihar Kebbi ake can cike da jimami bayan da wasu wanda ake zargi in ta'adda suka farmaki tsohon ministan shari'ar Najeriya. Cikin mutane na zargin cewa kamar da sa hannun jam'iyyar APC ta jihar Kebbi. Daga cikin jihar Neja suna can cike da murna bayan da gwamnan jihar Neja ya sauke waɗanda suke riƙe da madafan iko a jihar. Gwamnan jihar Neja ya bayyana cewa yana zargin waɗannan kwamishinonin nashi gaba ɗaya babu wani aiki da suke aikatawa. Wanda suke riƙe da manya-manyan madafan iko babu wani aikin kataɓus da suke aikatawa a cikin jihar. A cikin mutanen jihar Neja sun tabbatar da cewa babu wani aikin kataɓus da waɗanda suke riƙe da madafan iko suke aikatawa a jihar. Yadda aka bayyana cewa akalla motoci guda 10 ne aka farfasa na tsohon ministan shari'ar Najeriya, wato Abubakar Malami, inda ya je ta'aziyya wasu daga cikin mutanen da suka rasa 'yan uwansu sakamakon matsalar rashin tsaro a jihar Kebbi. Cewa mutane da dama waɗanda suka raka shi sun jikkata sakamakon wannan farmaki da ake zargin da cewa wasu 'yan daba ne suka kai masa. Wannan shine karon farko da aka samu wani gwamna arewacin Najeriya da ya sauke duka waɗanda suke riƙe da madafan iko sakamakon rashin aikin yin su. Amma shin me ra'ayin game da wannan abun da gwamnan jihar Neja ya yi, wato Umar Bago? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.